Alhamdulillah jama'a, Trump dai shi yake kiɗan shi kuma shi yake rawar shi, amma Jamhuriyar Musulunci ta koma gefe tana kallonsa, tana kuma kallon hannunsa da wani taku ya zo sannan ta mayar masa takunsa. Trump a ɗazu-ɗazu ne ya fitar da sanarwar cewa hare-haren da muka sa ran zai kai shi jiya da daddare ko kuma shekaran jiya da daddare, to fa bai kai shi ba. Hare-haren da ya tabbatar da cewa zai yi gagarumin hare-hare, duk da dama mun ce ba za mu dinga kawo muku ba, saboda mun san cewa idan muka ci gaba da biyo maganar Trump, to mu ma kanmu za ku ɗauki wa makaryaci, saboda yanzu duk duniya ba shugaban makaryatar duniya irin Trump. Inda kuma ta inda ma na sa ran za su kai harin, saboda ba shi shi kadai ya ce za su kai ba, har da ƙasar mamaya ma ta fitar da sanarwar cewa za ta shiga kai wannan har-haren. Da kuma duk da munafakan ƙasashen Larabawa wasu ba su shiga ba, amma su dama ba ta su ake ba, ko da yardar su ko ba yardar su, idan aka yi niyya za a iya kai hari ta ƙasar su. A dai magana ta zan yi hira akan ƙasar mamaya da kuma ƙasar Amerika ne. To cikin ikon Allah muna jiran yadda za a kai wannan hare-haren. Kwatsam sai muga Trump ya fitar da sanarwar cewa ya dakatar da wannan kai har-haren a jiya kenan, a yau, a yanzu yanzu nan. Ya ce ya dakatar da kai wannan har-haren ne ba don komai ba, saboda gudun shiga duniya, wato gudun shiga duniya wani yanayi, inda ya ce hare-haren da yake ganin zai kai, idan ya kai shi fa to zai sa duniya wani yanayi ne. Amma abin mamaki, yanayin da zai sa duniya fa ba fa shine zai sa ba fa shine zai sa duniya ta shiga yanayi ba. A murtanin da za a maida masa shine zai jawo duniya ta shiga wani yanayi. Kun ga it means kenan ba wai ya duba kai hare-haren da nasara a zai yi nasara bane, ya duba idan ya kai din, to abin da zai biyo baya fa sai ya shafe shi, ko kuma ce ya shafi duniya gabaki ɗaya. Saboda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa idan ya sake ya kai mata hari fa, ya kai hari, to fa ya tabbatar da cewa harin da za a kai masa fa ba fa irin murtanin da ake kai masa a baya bane, saboda a baya idan yayi ɗaya za a bar masa 10. To wannan karin idan yayi ɗaya, to za a yi masa kashi 50 ne. Inda ya fito ya tabbatar da cewa to idan har ya kai wannan ƙwaya ɗayan, kashi 50 ɗin nan ya za a yi da shi? Saboda daman ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa za ta kai mugayen har-haren da ba zai taɓa tunani ba, kuma bai taɓa tunanin za a yi shi ba, wanda muka sa ido muna ganin cewa za a kai ne ko ba za a kai ba. Cikin ikon Allah ya fito ya ce ya janye kai wannan har-haren saboda Jamhuriyar Musulunci ta nemi a zo a zauna, a zo a zauna a yi sulhu, ta roƙe shi a zo a zauna a yi sulhu. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta bakin ministan tsaro, ministan waje, wato Abbas Araghchi, ya fito ya tabbatar da cewa su ba su nemi sulhu ba, sannan kuma babu wata yarjejeniya da suke da ita tsakaninsu da Trump. Sannan kuma suna ƙara jaddada Trump idan ya sake ya kai musu hari fa, to su tabbatar da cewa hare-haren da za su mayar masa fa, to sai fa ya wuce tunanin mai tunani. To kuma duba da irin yadda ƙasar Amerika take cikin masifa, na farko duk wani base da zai yi amfani da shi babu shi, sannan kuma duk yunkurin da zai yi gyara base a yanzu, duk wanda aka tayar, Jamhuriyar Musulunci ta
Wato ya kasance akwai wani zargi mai ƙarfi da yake faruwa a duniya da muke ciki yanzu recently ɗin nan, akan cewa mu musulmai mun kasance muna da tsananin kishi. Idan muka karanta addinin mu, sai ya zama muna da tsananin kishi, we are extremists. Sai ya zama an zagi manzon Allah, sai mu tashi mu kashe mutum. So ire-iren wayannan abubuwan shi yasa mu aikin ta'addanci yayi yawa a duniya da wasu abubuwa, musulmai suka zama yin ta'adawa ya mutu a da. Wannan rubutu Yahudawa kenan suka zo da wannan akan cewa muna da tsanani. Saboda haka sai suka ce dole a gyara tsare-tsaren ilmantar da mu, saboda tsarin da ake mana koyar da mu da tsarin ilimin mu shi yake sa muke zama wa'annan masu zafi din. Saboda haka yaya za a yi a gyara saboda ya zama mu yi karatu ba tare da muna da tsatsauran ra'ayi ba? Daga wannan tsarin ya zama a Jami'atul Madina, tsakanin Isra'ila da Amurka suna daga cikin wanda suka initiating da Saudi Arabia akan cewa za a filtering tsarin karatunmu, wanda program ɗin da ya fara faruwa, ka gani, za a filtering tsarin karatun addinin Musulunci, especially wa'annan makarantun da suke wannan yankunan Gulf countries in Middle East wanda suke zuwa karatu. So sai aka canja syllabus. Yanzu ka ɗauka malamai irin su Malam Idris, malamai mu, tsoffin malamai da suka je Saudi Arabia suka yi karatu da wasu abubuwa makamantan haka, in ka lura sun amfanar da mu sosai, ka gani. So amma yanzu an canja syllabus ɗin. So syllabus ɗin ana zargi, don wannan baran ce maka guarantee ba, amma ana zargin cewa an filtering ta yanda duk waɗanda suka yi karatu ta wannan yankunan, in suka dawo za su zama ba su da tsatsauran ra'ayi, ka gane. To idan ka tsaya ka yi lissafi, abu biyu, uku zuwa huɗu ni nake so na tambaya mutane da kuma masu kallo. Za ka iya kalubalanta ka ce shari aka ma Saudi Arabia da wasu abubuwa, amma mu tambayi kanmu, ka gane, menene dalilin da ya sa Musulunci ya samu ci baya ba tare da ba ci gaba?
Menene dalilin da yasa malamanmu na duniyan yanzu na Musulunci ana zalunci ba tare da sun tashi suna yakan wannan zaluncin ba? Idan ka lura, especially ƙasashen da suke ikirarin Ahlus Sunna, like ina son wai mu fahimci gaskiya keke da keke ne. Ni dan Ahlus Sunna ne, ba ɓoye ɓoye, amma ina so mu fahimci gaskiya ne, ko kuma in ce in kalubalance mu, maybe wani ya zo min da wani bayanai na ilimi da yafi wanda nake bayani akai yanzu. Shine in ka lura, ƙasashen Ahlus Sunni a duniya da muke ciki yanzu, kusan kowane ƙasa da suke ciki gwamnatin su tana zalunci, gwamnatin su ba ta tafiya akan tsarin abin da Ahlus Sunna take faɗa. Ka gane? In ka duba karatun su, karatukan Ahlus Sunna suna magana akan zalunci, suna magana akan hanyoyin da ya kamata, duk tsarin su a magana, a koyarwa ga tsarin, amma a aikace ba a taɓa iya tashi a ƙalubalance lamarin. Hasali ma sai dai a ce muku koma ku yi addu'a, hasali ma sai dai a nuna muku cewa addu'an ku ne ya gaza da wasu abubuwa. Duba da in ka ga irin yanda manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kalubalanci zalunci, yayi yaƙe-yaƙe, ka gane, da kuma irin mu'amalar ɗinsa da da ba musulmai da wasu abubuwa, sai ka duba ka ga kusan abin da manzon Allah yake kai a aikace ba shi muke ba, amma a koyarwa da wa'azantarwa da wasu abubuwa shi ake, amma a aikace ba su ake koyi da su ba. Ka duba mu'amala tsakanin musulmi da Kirista, tsakanin musulmi da wanda ma ba Kirista ba. Ba dai Kirista ya ga musulmi ya ga cewa wai mu'amalar ɗinsa ya sa sai ya shiga addini ba a duniya da muke ciki yanzu. Amma idan ka duba yadda manzon Allah ya yi da'awar Musulunci, kusan mu'amalar ta ja kaso mai tsoka game da yadda mutane suka riƙa karɓi Musulunci. Ka gane? To me yasa, me canza? Shin da gaske ne an filtering tsarin iliminmu da yasa ake so a cire mana wannan ƙalubalantar rashin gaskiya da mu tashi mu yaƙe shi, mu ƙalubalance shi, da maganan cewa ba a ma shugaba bore, ba a kaza, ba a kaza? Ka gane lissafi na? Ina so mu tafi, ba wai ina so in zagi malamai ko in like abu ne wanda na gani a karance cewa akwai zargin nan, ka gane? And kuma in ka reflecting da menene reality da yake faruwa, sai ka ga kaman tabbas wannan zargin yana iya zama gaskiya. Yara a ce maka a yankin Middle East gaba ɗaya Iran ne kawai ta tashi ta yaƙi zalunci, Iran ne kawai bata durƙusa da gwiwanta a gaban Yahudawa ba. Abin mu tsaya mu tambayi kanmu ne, ka gane? Akwai abin da zai in ka gani ya kullar maka da kai, in kai tambaya sai ka ji an ce ma kai jahili ne, ka koma makaranta. And kuma in kun faɗa haka ba za ku taɓa ba mutum an samu akan abin da ya zo da shi ba, ka gane? Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Rahoto ya yi ikirarin samun hannun ƙasar Rasha a cikin al'amuran matakin sojin da ƙasar Iran ke ƙaddamarwa a kan dakarun sojin ƙasar Amurka da kuma sansanonin ƙasar da ke yankin Gabas ta Tsakiya. A gefe guda kuma, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka ta yi gargaɗi ga dukkanin 'yan ƙasar Amurka wanda ke zaune a yankin Gabas ta Tsakiya da su hanzarta ficewa daga yankin baki ɗaya sakamakon yiwuwar ƙaruwar rikici a nan da waɗansu kwanaki masu zuwa. Wani abin ɓoye ne ya fito fili, inda waɗansu rahotanni suka tabbatar da cewa ƙasar Rasha fa tana samar da waɗansu bayanan sirri na leƙen asiri waɗanda ke tallafawa Tehran gurin bibiyar motsin dakarun sojin ƙasar Amurka a yankin Gabas Tsakiya, tare da yadda ƙasar Iran ke amfani da fasaha gurin daƙile waɗansu makaman ƙasar Amurka a cikin rikicin da yake gudana. A cewar rahoton, bayanan da ake zargin ƙasar Rasha tana samarwa suna taimakawa gwamnatin Tehran da kuma rundunar dakarun kare juyin juya hali na IRGC gane taku da kuma motsin dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka a yankin Gabas Tsakiya, da kuma yadda ƙasar Amurka ke gabatar da muhimman ayyukan tsaro a fannin soji a yankin. Izuwa yanzu dai ƙasar Iran bata musanta wannan zargi ba, kuma babu rahoton da ya ƙaryata wannan ikirari. Sannan a ɓangare guda, ƙasar Rasha ita ma bata fito ta yi watsi da wannan ikirari ba, sannan kuma babu hujjoji wanda suka tabbatar da wannan ikirari da ake. Zuwa yanzu dai ana buƙatar ƙarin hujjoji da kafar labarai kai tsaye ko tabbatar da waɗannan rahotanni. Masana harkokin tsaro dai sun yi gargaɗin cewa idan waɗannan rahotanni suka tabbata, lamarin zai ƙara haifar da dagulewa al'amura, musamman a fannin manyan ƙasashe, da kuma haifar da sabon takun saƙa a cikin rikicin da yake gudana a yankin da Gabas Tsakiya. Wani mataki da ka iya haifar da al'amura na rashin tabbas, musamman a siyasar duniya. A wani rahoto na daban kuma, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka ta fidda wata sanarwar gaggawa inda ta buƙaci dukkanin 'yan ƙasar Amurka wanda ke zaune a yankin Gabas Tsakiya da su hanzarta barin yankin nan take ko kuma su yi yunƙurin samun mafaka a lokacin da wannan rikici ke ƙara tsananta. Sannan ƙasar ta Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta wanda ke shirin shiga yankin na yankin Gabas Tsakiya Da su dakata tukunna saboda yiwuwar sabon tashin hankali wanda ake fargabar zai ƙara barkewa a nan gaba. Wannan yana zuwa ne sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankulan da ke gudana a yankin tsakanin Amurka, Iran da kuma Isra'ila, yayin da duniya ke fargabar shiga mawuyacin hali muddin wannan rikici bai dakata a nan kusa ba. Abin tambayar dai a halin yanzu shine, kana ganin akwai yiwuwar hannun ƙasar Rasha gurin tallafawa ƙasar Iran a cikin rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar Iran da Amurka? Sannan kana ganin akwai yiwuwar gargaɗin da ƙasar Amurka ta yi na umartar baki ɗaya 'yan ƙasar da ke yankin Gabas Tsakiya da su hanzarta ficewa? Hakan yana nuna cewa akwai wani gagarumin rikici wanda ke fuskantar yankin nan da kowane lokaci? Me ra'ayinka?
'Yan bindiga sun saki babban alkalin babban kotun jihar Kebbi, wato mai shari'a Faruk Hassan Bunza. Kamar kuka sani dai, a makon da ya gabata ne 'yan bindiga suka yi awon gaba da wannan babban mai shari'a a jihar Kebbi bayan ya dawo daga wata tafiya a ƙauyen su na Bunza. Wanda daga bisani aka taya mutsa hazo, ana ta kiraye-kiraye da hukumomin tsaro da su gaggauta karɓo shi. Kwatsam yau da sanyin safiya sai aka ci karo da wasu jaridu a Najeriya suna wallafa shaƙaƙƙencin wannan babban alƙali daga jihar Kebbi. Kamar yadda suka ce sun samu cikakken rahoto daga wani makusancin alƙalin. Mai shari'a Faruku Hassan Bunza ya shafe kusan sama da mako ɗaya a hannun 'yan ta'adda, wanda a halin yanzu da ya shaƙi iskan 'yanci. To sai dai har yanzu ba mu samu wani cikakken rahoto daga hukumomin Najeriya ba akan ko dai ba ta kashi aka yi, aka je aka yi yaƙi, aka yi kare jini aka kwato shi, ko kuma kuɗin fansa aka biya aka sake shi, ko 'yan ta'addan ne suka ga ya dace su sake shi a matsayin shi na babban mutum a cikin al'umma, wato alkali, sai suka sake shi a matsayin bonus ko kuma kyauta. Wannan shine rahoton da bamu da a halin yanzu, amma a halin yanzu da mun samu rahoto za mu watso muku shi kai tsaye. To amma ku a ganin ku, ta wa'inda irin hanyoyi ne aka bi domin kwato wannan alkali ko kuma kuɓutar da shi ko kuma sakin shi? Sai mun ji ku a comment section. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare gaba, Allah ya zo Najeriya lafiya. Mun gode.
Wato jama'a, wuya ko da magani ba daɗi. Ta tabbata dai Jamhuriyar Musulunci ta zama Middle East ɗin, ta zama super power ta Middle East gabaki ɗaya a wannan lokacin. A ɗan gaba kaɗan kuma Jamhuriyar Musulunci za ta koma super power ta duniya gabaki ɗaya. Mu je zuwa. Jama'a, kun san wannan waye ne? Wannan shine shugaban sojojin dakarun sojojin na ƙasar Bahrain gabaki ɗaya. Cikin ikon Allah, a jiya da daddare ya tura wata babban saƙo zuwa ga Jamhuriyar Musulunci. Kun san wani irin saƙo ne? Ba fa gargaɗi yayi ba, da kuma cewa kar ku sake ku kai mana hari ƙasar mu, ba wannan yayi ba. Zuwa yana tuba, yana daddofa, yana roƙo, yana cewa Jamhuriyar Musulunci ta taimaka ta daina kai musu har-hare ƙasar su. Ta taimaka ta nuna mutunci na addini, ta nuna yan uwantaka na addini, ta nuna yan uwantaka na yanki, ta nuna yan uwantaka na makota ga baki ɗaya, ta taimaka ta daina kai musu hare-hare a guraren muhimman guraren su, da kuma ma ta tsayar da kai musu hare-hare a ƙasar su ga baki ɗaya. Abin da ya fito yana yi kenan. A shekarun baya, a 'yan watannin baya fa, su ne suke cewa ma za su yaƙa. Su ne ma suke bayan sun gama gayyatar duniya da neman haɗin kan duniya ga baki ɗaya akan a zo a kai musu wannan ƙasar ta takura musu, ta zame musu annoba. Inda yau ya fito ya roƙa, ya ce ya roƙa, ya roƙa, ya durƙusa, a taimaka, a agaza, a daina sa 'yan ƙasarsa a cikin harziki, a daina karya musu tattalin arzikinsu, a bar su haka, abin da aka yi musu a baya ya ishe su, ta taimaka ta agaza, ta nuna 'yan uwantaka na addini, ta nuna yan uwantaka na yanki guda, ta tabbatar da cewa fa Musulunci ya haɗa su, kuma addini ya haɗa su, kuma yanki ya haɗa su. Dan Allah dan Annabi ta duba wannan abin, ta dakatar da daina kai musu hare-hare. Super power kenan. Kun san me Jamhuriyar Musulunci ta ce musu? Ta ce musu wallahi ba laifin ku ba ne. Sannan kuma idan kun ga mun daina kai muku hare-hare, wallahi ku da kanku ne kuka sa muka daina kai muku hare-hare. Mu ba mu da laifi, ba mu da laifi, ku daina zargin mu, ku zargi kanku. Yau idan kuka ce a zauna lafiya, mu da ku in shekara 1000 za mu zauna da ku lafiya. Wallahi ko jirgin mu kai, ko iya defense kai, ko mi zaɗin mu, ba za ku gani ya wuce sararin samaniyan ku ba. Yace duk abin da kuka ga mun yi muku, wallahi mu mata kama dole ne, ba wai dan san muna son rai ba. A duk lokacin da za mu kai muku hare-hare sai mun ji babu daɗi da bakin ciki. Yau gashi nan muna wargaza makotanmu, muna kai manya-manyan hare-hare, muna tayar da hankalin mata da yara ƙanana wanda basu je basu gani ba. Yace ba ma buƙatar haka kuma ba ma son haka. A kullum tace ya zame mana dole ne. Yace kuma amma ku ne kuka riga kuka sa. Idan kuka ga dama a yanzu za ku iya tsayar da shi. Mene ne tsayar da shi din? A daina kai mana hare-hare ta ƙasar ku. Ƙasar American wa'yanda ba addini ne ya haɗa ku ba, sannan ba yare ne ya haɗa ku ba, sannan ba ku da wata dangantaka, asali ma maƙiyanku ne a zahirance, a addinance, ba ku da wasu manya-manyan maƙiya a duniyan nan sama da su. Kuka kira su, kuka jawo suka ce su ne ƴan uwanku kuma su ne za su kare ku, sannan suka yi amfani da ku kuna kai mana hare-hare. Mu kuma sai mu tsaya kai ƙasar mu ƙasa, A kashe mana yara ƙanana, a gurgunta mana ƙasar mu, a ta karya mana tattalin arzikin mu, bayan ga waɗanda muke ganin cewa a addini ma maƙiyan mu ne, in har ba su so mu zauna lafiya ba ma addini ya halatta mu yaƙe su. Amma haɗa kai da ku a zo ana kai mana hare-hare kawai, mu kuma sai mu ja baki mu kalle ku a kai mu ƙasa, bayan ga maki na kusa. Ina ruwanmu da maki na nisa? Makiyin mu a nisa yake ba, amma aka ɗauko shi aka kashi kusa da gidanmu kuma yana kai mana hare-hare. Shi ba ku yi ƙoƙarin kun hana sa ba, kuma mu yau ku zo kuna mana da dofa. Jamhuriyar Musulunci ta ce ta karɓa, ta ji, amma ta tura shari'anta, ba za a ƙara ganin missile ɗinta ba. Duk sojojin ƙasar America da sojojin ƙasashen duniya wanda suke cikin ƙasashen nan, kun san mun gaya muku cewa duka ƙasashen Europe ɗin akwai barrack ɗinsu a Middle East. Duka ƙasashen, ba fa wai barrack ɗin ƙasar America ne kaɗai a Middle East ba fa, dukkan ƙasashen Europe ɗin nan ne, su Germany ne, su Faransa ne, su Ingila ne. In dai a wannan ƙasar ne, sai ka samu wannan sojojin Ingila ne, wannan sojojin Germany ne, kowa da ɓangaren shi, part part ne. To Jamhuriyar Musulunci ta ce a duk lokacin da kuka kore su, suka bar yankin ku, kuka kore su, suka ce wallahi ba za mu sake kai muku hari ba, kuma duk wani abu na taimako za mu muku na ci gaba, duk wani abin da kuke so, in kariyan ne za mu kare ku, in ci gaban ne za mu kawo muku. Mu dai burin mu ku kore su, saboda su maƙiyin mu ne, tsakanin mu da su hari ne. Babu yanda za a yi kuna zaune kuna gani ana kai mana har sai ko mu bari mu ce wai ku ba za mu kawo muku har ba. Sakon da suka tura musu kenan, suka ce ba laifin ku ba ne, ba laifin Jamhuriyar Musulunci ba ne, laifin yana daga wajen ku. Abinda suka tura jami'in sojojin ƙasar Bahrain kenan. To yanzu dai ba mu san me ake tattaunawa ba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su.
Babbar kota Isra'ila ta dakatar da wani ƙware-ƙwaren hukunci, ko in ce wata dama wanda ministan cikin gidan ƙasar ta Isra'ila Itamar Ben Gvir ya nema na sanya waɗansu muggan namun daji nau'in kada a wani wajen gidan yari na Ketziot domin tsaro da kuma kariya ga waɗanda ke ɗaure a wannan gida kada su fita ba tare da izini ba. Rahotanni sun bayyana cewa wannan gidan yari yana ɗauke da mutane al'ummar Falastinawa, lamarin da aka danganta wannan al'amari a matsayin matakin ƙara tsaro da tsaro domin hana mutanen da ke cikin wannan gida tsira ko kuma fita domin gujewa. Sai dai a nata ɓangaren, wata ƙungiya da ke kula da haƙƙin dabbobi mai suna Let Animal Live ta shigar da wannan ƙorafi gaban kotu, inda ta bayyana cewa yanke wannan al'amari zai janyo ƙarin wahala ga dabbobi da kuma cizguna musu. Bayan gabatar da wannan ƙorafi, alƙalin kotun ya nemi da cewa a je a yi bincike domin gano halin wahala ko kuma musguna da za a yi waɗannan dabbobi kafin sauraron shari'a ta gaba. Saboda haka kotun ta dakatar da wannan shiri har sai an tabbatar da gama cikakken bincike. Wannan shiri da gwamnatin Isra'ila ya janyo cece kuce da kuma tafka muhawara a sassan duniya, yayin da waɗansu ke gani wannan al'amari zai jawo ƙuntatawa dabbobi, waɗansu kuma na gani gabatar da wannan shiri san bai dace ba, kasancewa haƙƙin mutane da kuma ɗaurarin da ke wannan gida. Tun da fari dai ministan gidan Isra'ila Itamar Ben Gvir shine ya gabatar da wannan ƙuduri na yunƙurin sanya kadoji a cikin ruwan da ke zagaye da wannan gidan yari wanda yake ɗaure da dubban Falastinawa domin ƙarin tsaro. A cewar rahoton, ministan ya nemi cewa a sanya kadoji ga wani zagaye na wannan gida, lamarin da zai taimaka wurin hana tserewa ko kuma guduwa ga dubban Falastinawa fursunoni wanda ke ɗaure a wannan gidan yari na Ketziot. Wannan mataki dai ya jawo babban cece kuce da kuma suka daga cikin gidan ƙasar Isra'ila da ragowar ƙasashe. Bayan tada ƙura, caccaka da kuma janyo muhawara a sassan duniya wanda wannan sabon ƙuduri ya yi, ya sanya ƙungiyar Let Animal Live ta shiga cikin al'amarin, inda ta gabatar da ƙara a kotu da nufin cewa wannan sabon mataki zai jawo musgunawa ga dabbobi kuma lamarin san bai dace ba. A taƙaice dai, a halin yanzu ba a kai ga shimfiɗa kadoji a wajen wannan gidan yari ba, sai dai matakin ya kasance a gaban kotu yayin da ake jiran umarni na ƙarshe kafin aiwatar da hukuncin a dokance a gwamnatin ta Isra'ila. Abin tambaya dai a halin yanzu, kana ganin yiwuwar ya dace a yi amfani da kadoji domin ƙara tsaro da tsaro a gidan yari, ko dai al'amarin san bai dace ba a tsarin kula da lafiyar dabbobi da kuma 'yancin ɗan adam? Me ra'ayinka?
Duka a Najeriya idan ka duba, mu jihar Zamfara mu ne Z, kuma mu ne ƙarshe a wurin kowane irin ci gaba a Najeriya. To haka kuma idan ka shiga jihar Zamfara, mu al'ummar Zamfara ta Yamma, wato Zamfara West, mu ne Z, mu ne last a wurin kowane irin ci gaba. Kuma ina da hujjoji da zan lissafa. Sa'an nan kuma mu ne muke da shugabannin da mu ba mu san amfanin su ba. Duka mutanen da muka zaɓa ba za mu ce ga amfanin su ba, ko kuma cikin shekara 4 da suka yi ko cikin shekara 8, menene suka tsinana muna na abun alheri da za mu yi bugun ƙirji da shi a matsayin su na wakilanmu? Idan na ce al'ummar Zamfara ta Yamma, ina nufin Talatan Mafara da Anka, Gumi da Bukkuyum, Bakura da Maradun. Mu ne zone ɗin da ya fi kowane girma da yawa da faɗin ƙasa Da population a jihar Zamfara gabaki ɗaya. Sa'an nan kuma mu ne muka fi hanyoyin noma da kiwo da abubuwan more rayuwa wanda da an inganta su, mu ne za mu fi kowa jin daɗi. Sannan kuma mu ne muke da shugabannin jihar Zamfara dukansu waɗanda suke da tasiri a siyasa a jihar Zamfara. Idan ka kasa su kaso 100, mu muke da kaso 70. Mutanen da suka fi kowane mutum tasiri a siyasa ta jihar Zamfara, mu muke da kaso 70. Sauran kaso 30 din ne za a raba ma sauran al'umma. Kuma a wannan zone din mu kaɗai ne muka yi gwamna uku daga cikin gwamnoni biyar da aka yi a jihar Zamfara tun daga dawowar mulkin farar hula. To me yasa kuma mu ne muka fi kowa ci baya? Zone ɗin Ƙaura sun ci gaba saboda suna taimakon 'yan uwansu, suna samun musu aikin yi a gwamnatin tarayya, suna kai su manyan makarantu, kuma suna masu wato a kafa a cikin siyasa. Su kuma al'ummar Central suna taimakon 'yan uwansu, suna samun musu aika a gwamnatin tarayya, sannan kuma suna musu kafa a cikin siyasa. Mu kuma muna da mutum guda wanda zai iya dame su ga baki ɗaya. Amma me yasa ba mu ganin tasirin su? Me yasa ba mu ganin alfanun su a cikin abubuwan da suka shafi rayuwar mu? Wa'annan abubuwa, a matsayin mu na matasan Zamfara ta Yamma, su ne za mu tattauna domin mu gano menene matsalar mu, kuma ina ya kamata mu tunkara, sannan kuma yaya ne za mu yi domin mu saita. Muna da opportunities da ya kamata matasa daga yankin mu sun samu ko a cikin jihar Zamfara, amma ya muna nisa. Shin laihinmu ne mu matasan, ko kuma laihin su shugabanninmu din ne? Wannan lokaci ne na gyara da za mu tuntuɓi ƙofa ƙofa domin mu ji shin ina matsalar take. A matsayinku na matasa da kuka fito daga wannan yanki, mu haɗa kanmu domin mu taimaki al'ummarmu. Muna da mutanen da suke da tasiri a Najeriya gabaki ɗaya, sai dai idan ka je Adamawa ka ji ana labarin su, idan ka je Benue ka ji ana labarin su, idan ka je kudancin Najeriya irin su Abia, irin su Umuahia, irin su Lagos, ka ji ana magana kai wane wane kaza. To ya za a yi mu ma mu ci moriyar waɗannan mutane? Duk da na san cewa mutanen su ma suna so su taimaka, to amma ba mu san matsalar ba ne. Dama kun san an ce laifin yaro ƙiuya, laifin babba ruwa. Lokaci ne na gyara wannan da za mu haɗa kanmu domin mu taimaki kanmu, mu taimaki al'ummar mu, domin al'ummar mu su ci gajiyar influence da muke da shi. Ba wai muna su shugabanninmu suna ganin mu makiyansu ne, ko kuma mu talakawa muna ganin su makiyanmu ne ba. Lokaci ne na fahimtar juna. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu tura wannan sako kuma mu yi haɗu mu yi shawara menene matsalar mu, kuma ya za a yi mu lalubo wannan matsala. Kai tsaye za ku iya tura DM zuwa ga gare ni. Allah ya sa mu dace.
Wasu Kiristoci na kafewa na cewa wai Iran ta ji barazanar da Amerika suka mata jiya, su da Isra'ila sun buɗe Strait of Hormuz. Sanadiyar wannan maganar da Araghchi ya fito ya faɗa. To wannan fa ba haka yake ba, maganar sun fuskance ta ma a baibai. Wannan tattaunawa ake yi tsakanin Iran da Oman, wanda da Oman da Iran kowace ta haɗa boda da Strait of Hormuz, wanda kowa tana iko da iya yankinta. Shi Strait of Hormuz ta kudanci yana jikin ƙasar Oman ne, wanda Oman tana iya amfani da wannan gurin ta wucar da abin da take so. Wanda lokacin da yaƙin nan ya faro ya tashi, Iran da ta rufe, ta rufe gaba ɗaya, amma da saka hannun Oman, saboda Oman ta goya mata baya. A ƙarshe kuma a kwanakin nan sai Amerika ta yi amfani da Oman, ta je ta gai mata daɗin baki, sai ta ce za ta biyo da jiragenta ta santar Oman ta wuce da su. It means kenan ta wuce da su ta Strait of Hormuz, wanda ƙasar Iran ta ce a'a, wannan abu ba mai yiwuwa bane kuma baya cikin yarjejeniyar mu. Ta bi ta je ta faffasa wa'annan jirage, shine sanadiyar karyewar MOU, wato Memorandum of Understanding. Aka dawo cikin wani yaƙi. Sai ƙasar wannan Oman ta fuskanci cewa ƙasar America fa wannan abin da ta mata daɗin baki ne, sannan babu yadda za a yi ta iya cetarta idan yaƙi ya ɓarke tsakaninta da ƙasar Iran. Shine ta zo sai aka sake zama da Oman da Iran akan tattaunawa akan matsayin Strait of Hormuz. Shine fa a wannan tattaunawa ce yanzu ake matsayar final state, za a cimma matsaya a wannan dalilin. Shi ne fa wannan abin da kuka sun yi. Wannan ba yana nufin an buɗe ko an rufe ko kuma Iran ta ji tsoro ta je ta buɗe ba ne. Wannan misunderstanding ne da rashin fahimtar me yake tafiya a wannan yanki.
Alhaji, an cika duniya da cewa ƙasar Saudi Arabia ita ce ta hana ƙasar Amurka kai wa ƙasar Iran hari. Wannan fa duk labari ne. Kan a kai harin nan, ina ga tun ranar da Donald Trump ya yi magana, wani professor a China ya fito wanda ake cewa Douglas McGregor, I think, wanda ake cewa Douglas McGregor, ya fito ya ce wa ƙasar Amurka ba za ta iya kai wannan harin ba. Ya fito ya ce ƙasar Amurka ba za ta kai wannan harin ba, dole ta dakatar. Ya faɗi dalilansa masu ƙwari wanda su ne suka yi aiki ko a yanzu.
Ya kamata mutane su fahimci cewa ƙasar Iran yanzu fa ta fita daga tsarin defensive attack, ta koma offensive attack. A da sai an kawo mata hari take ramawa, yanzu kuma ko tara makamai ƙasar Amurka ta yi, tana zuwa ta kai muggan hare-hare a gurin. So yanzu ko shirye-shiryen hari Amurka take yi, ƙasar Iran tana kai hari a gurin da ƙasar Amurka take tara makamai. Mun gani abin da ya faru, yanda ya faru a Kuwait, mun gani a Jordan, mun gani yanda ya faru a Bahrain. Mun gani bayan an gama yaƙi, ƙasar Amurka ta zo tana tattara sojojin ta wayanda ba su mutu ba, haka ƙasar Iran ta ƙara narkasu. Sannan all we know, ƙasar Amurka, ƙasar Iran ta fito ta ce tana so a ce ƙasar Isra'ila ta shigo faɗan nan ta yadda za ta yi mata ruwan bala'in da bata taɓa karɓa ba. Ba ma ganin muggan makaman da aka ringa ajewa a ƙasar Iran a kwana biyun nan, wanda ake fitowa da su daga Russia, daga China? Ka kalli tsarin yadda ƙasar Iran take yaƙin ta a yanzu, haka ƙasar Russia take yaƙin ta. Sai Ukraine ta gama kai hare-haren ta, ƙasar Russia da ta tashi ta kai mugun hari kuma ta mamaye guri, ta kai hari ta mamaye guri. Kun gane? Haka ƙasar Iran yanzu ba ta jiran cewa wai sai ƙasar Amurka ta kawo mata hari ta rama. Ƙasar Amurka na shirye-shiryen kawo hari ma, ƙasar Iran tana iya kai hari. So ya zama na dole ne ƙasar Amurka ta dakatar da wannan harin, ba wai ƙasar Saudi Arabia. Idan ƙasar Saudi Arabia za ta iya dakatar da Amurka ta ƙi kai ma ƙasar Iran hari, ta zo ta taya ta ma a buɗe Bab al-Mandab mana. Ta zo ta taya ta a buɗe Bab al-Mandab. Mutane ana kawo wannan rumors ɗin, mutane suna amfani da shi. Wallahi labari ne kawai, alaji. Labari ne na kirkira wanda dama wannan media su suke amfani da shi, wanda da midiyan Saudi Arabia da na Amurkan duk abu ɗaya ne. In aka fito aka gaya ma duniya cewa ai Saudi Arabia ta dakatar da Amurka, ta ce kar ta yi kaza, kar ta yi kaza, ta nuna mata ɓacin rai, maybe ai amfani da shi domin a karkato hankalin Iran. And it's all lie, ƙarya ne kawai suke mutane. Ƙarya ne, alaji. Use your sense, kai tunani ka fahimci cewa ta yaya ƙasar Saudi Arabia, wacce sojojin ƙasar Amurka ma wanda suke Saudi Arabia, ƙasar Saudi Arabia ba ta iya sa su yi abu, balle ta saka Amurka ta yi abu. How? Ta yaya? Wannan maganar labari ne kawai. Kuma mu kalle shi akan matsayin ma ita ta sata. Yanzu kenan ita ta satan ta dakatar, amma duk inda aka fito ta gagara dakatar da ita, har ta bari aka yi ta wannan asarorin a Gabas ta Tsakiya. A asarorin nan da aka yi fa, Saudi Arabia tana daga cikin wanda suka yi muggan asarori, Dubai na daga cikin wanda suka yi muggan asarori, Qatar na daga ciki. In ka lura kuma duk tare suke da Saudi Arabia. Duka wannan ne in ka kalle shi a fuskan addini ma, wanda zaka ce ai wanda Saudi Arabia za ta dace da su, duka Sunni ne, dukansu Sunni ne. Wallahi alaji, wannan zaunawa ne kawai aka yi aka kitsa wannan labarin, ba gaskiya ba ne ba. Wallahi ƙasar Amurka yanzu kafin ta kai ma Iran hari sai ta yi tunani su dubu, saboda ta riga ta san ana faɗan nan ne domin muradin ƙasar Isra'ila. Yanzu kuma muggan makaman da aka ga an kife a ƙasar Iran, wanda makaman da Iran take amfani da su, ƙasar Amurka, kana jifa jami'an tsaro na ƙasar Amurka suke cewa suna mamakin ta yadda aka yi ƙasar Iran take amfani da wasu kalan makaman da ba su sani ba. Already kuma Iran dama ta yi announcing cewa ta yi upgrading na makamanta. Ta yi upgrading. To ana tunanin yanzu idan aka kai mata hari, wani irin hari ita za ta kai, wani martanin za ta kai mai Isra'ila? Saboda kowa ya sani target ɗinta na Isra'ila ne. Wannan ƙasashen yanzu duka wallahi ta gwada musu ba ne. Duk ƙasar da ta take tare da Amurka yanzu a Middle East ta san wace ce Iran. Menene next target ɗinta yanzu? Isra'ila ta shigo hannunta. Idan Isra'ila ta shigo hannunta, ya ta kuka da kanta. Abinda suka zauna suka lissafa kenan. Wallahi ba wai dan wai ƙasar Saudi Arabia, wai Muhammad bin Salman, wai shi wanda yake su suke biyan kuɗi ana yakar Iran din, za su zo su ce kar a kai hari, ai za a dagula Gabas ta Tsakiya. Sun fuskanci bala'in da za su shiga ne. Bala'in da za su shiga ne ya fi, saboda shirin da ƙasar Iran ta musu. Kara kawai shiru ne na wannan ɗin kurma wanda baka san bala'in da zai zo ya same ka ba. Sun riga sun fahimci cewa akwai matsala in aka kai ma Iran wannan harin. Sun tabbatar da cewa ƙasar Iran za ta iya kare kanta, saboda sun gani na tsawon wata 4 an yi ta kare kanta. Wani hari ne Amurka ta yi wanda ba ta yi ba? Wani sabon makami ne Amurka za ta fito da shi wanda Iran ba ta san da shi ba? Menene Amurka take da shi in ba farfaganda ba? Alaji.
A zo a daina bata muku tunani da wai maganan Saudi Arabia ta zo ta nuna bacin ranta a yakin nan me, wallahi duk ƙarya ne. In kaga Saudi Arabia ta ce a bar kaza, to gani tai za ta sha matukar wahala, ba wai dan tana son kasar Iran ba, wai dan saboda wannan mutumin bai da bambanci da Netanyahu. Duk wani duk ka dubi da wanda yake kashe mutane da wanda yake ɗaukan kuɗi ya bada a kashe mutane, menene bambancin su? Da wanda yake kashewa din, kaman gwamnatin Najeriya a ce yanzu shugabanninmu su ne suke ɗaukan kuɗi su ba bandit ɗin nan suna kashe mutane, ka gaya mun bambancin su da bandit ɗin. Idan su suke ɗaukan kuɗi su ba wa 'yan ta'addan nan, ka gaya mun bambancin su da 'yan ta'addan nan. All we know, duk duniya ta gani, Saudi Arabia, Qatar da Dubai su suke ɗaukan mahaukatan kuɗi suna ba Amurka da Isra'ila. To menene yanzu zaka zo ka faɗa min, ka ce min wai ta je ta dakatar, ta yi me, ta yi me? Alhaji, labari ne kawai. Wallahi shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace, amma sun riga sun fahimci wace ce Iran yanzu. Allah ya sa mu dace.
Ku da kuke alakanta siyasar Najeriya da addini, sannan har kuke da ƙarfin halin zagin mutane idan suka ce siyasar Najeriya ba ta da alaka da addini. Sannan malamin da duk ya shiga siyasa, ya shiga siyasa ne a matsayin shi na ɗan ƙasa, saboda wannan dokar da ta bashi dama a zaɓe shi ko kuma ya zaɓe, wato right to vote and to be voted under Nigerian Constitution. Kowane ɗan ƙasa yana da wannan dama. Saboda haka duk wanda ya je ya yi preserving right ɗin shi, ba maganar addinin shi ko siyasa shi ko kuma yaren shi ko ƙabilancin shi. Amma dai ku saurari magana daga bakin malamin addini akan menene matsayin siyasa a addini, wanda ya tabbatar da ya wace komi. Ba mu ba ne muka yi magana, bale ku zo ku samu damar zagi a comment section kuna mun ba ku mamaki. Malamin addini ne, ku saurara da kyau ku ci.
Ce gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauko wanda ba musulmi ba a matsayin mataimakin gwamna. To shine mutane suke tuntuɓa su ci mu mai ra'ayinmu. Na ce a to ku dama tun can dama ba ku san ra'ayinmu ba. An yi Muslim Muslim ɗin nan, kun ce an yaudare ku, ko ba ku kuka ce ba? To tun da kun gane Muslim Muslim yaudara ce, to shi mai girma gwamna abin da ya kamata ai kare ba hanyar da za ku ce an yaudare ku, an yaudara da addini, ko ba kai kamata yi ba? An yi Muslim Muslim ɗin nan, kun ce ma kai daga ƙarshe waɗanda ba musulmi ba su suka fi amfana da gwamnatin, ba ka haka faɗa ba? Yau ma ba mamaki nan gaban aka yi Kiristan Kiristan, watakila mu ma musulmin mu fi amfana. Ai duniyar juyin juyi ce, ko kuwa? Eh, duniya juyin juyi ce. To mu dama mun faɗa, ba ma tallan ɗan takara dan addini. A'a, ita Najeriya yanzu maganar addini, duk yaudarar da za a yi wa mutane da rigar addini a yi, ba wannan yanzu al'umma take bukata ba. Al'umma tana buƙatar shugaban da zai shugabance ta daga kowane ɓangare, ya fito ya kwatanta mata adalci. Lala wannan ba shi bane matsalar 'yan ƙasa? Eh, shi ne abin da ake bukata. Saboda haka mu wannan na ce a wannan kasan kowa da nashi abin nan. Kuma ni ba ruwana da mataimakin, ba shi nake da alaka da shi ba, ni gwamna nake da alaka da shi, kuma ni shi zan yi. Yawwa, ko ta ma daɗi ko katta ma, in lokacin zaɓe zan yi da kiyarin kuma sani zan ci a zaɓa. To zan ci a zaɓa. Eh, kuma in na faɗi wannan saƙon, ka fahimce ni, ina faɗar saƙon ne ga wanda ya yadda ni malamin shi. Dan Allah, in baka yadda ni malamin ka bane, dan Allah saƙon bai dame ka ba. Ina mamaki.
Saboda haka kowa yana da dama ya tallata siyasar shi ko ɗan takarar shi ko jam'iyyar shi. Wannan ba wani laifi bane a dokar ƙasa, kuma kowa yana da zaɓa ya zaɓi wanda yake so, sannan ya kira waɗanda suke mara mai bayan da suka yarda da shi su zaɓi wannan mutum ne saboda shi abin da ya fahimta a kai. Saboda haka duk wani mutum da kuka yana bayyana ra'ayin shi, yana magana ne akan wannan ra'ayin shi ne a matsayin shi da ɗan ƙasa, ba ra'ayinka ba, ba ra'ayin wani ba. Saboda haka lokacin siyasa ne yanzu, yanzu ne ya kamata mu zaɓi shugaban da muke ganin za su iya muna adalci ko akasin haka. Saboda haka za ku ci gaba da jin mu da ra'ayoyinmu da abin da muka yarda da su. Wannan ra'ayinmu ne da dokar ƙasa, dokar Najeriya ta bamu dama a matsayin mu na 'yan ƙasa. Allah ya sa mu dace. Sunana John Take, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, na gode.
Wallahi tallahi ba muna fitowa muna yawan kalubalantar gwamnatin jihar Borno don interest ɗinmu bane, ko kuma a ce wani ne ya saka mu, ko kuma muna yi ne don mun jinin gwamnatin. A'a, wallahi zaluncin da gwamnatin take yi da rashin adalci da kayi magana matsayinka na ɗan adam da kuma dimokuraɗiyya ta baka dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, amma banda a jihar Borno. Da yaro ya fito ya yi magana ku ce za ku kame shi. Yanzu wannan bawan Allah mai suna Kesi Goza, kafin shiga cikin gundarin maganan, dole mu fara gode wa Barista Hamza Nuhu Dantani. Ba wanda ya isa ya hana ni cewa Barista Hamza Nuhu barista. Yawwa, sunan shi barista, saboda ni a barista na san shi, Barista Hamza Nuhu Dantani.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka, mahaifinka da ya bar duniya. Duk abin da kake na alkhairi, Allah ya dinga iban ladan yana kai masa. Allah ya raba ka da sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan. Wallahi da za mu samu lauyoyi ire-irenka wanda suke, ni I'm very close to Barista. Wallahi ina sane da irin yadda Barista ke cire miliyoyin kuɗin shi domin taimakon al'umma. Yanzu Barista da ya tashi daga Abuja ya tafi zuwa Maiduguri ciro case Gwoza, ina da yaƙinin babu wanda ya bashi naira. Kuma Barista jirgi yake hawa, bai tafiya a mota. In za a maka lissafin nawa ya kashe kuɗin jirgi, nawa ya kashe kuɗin mota. Sannan Barista duk inda ya je taimakon mutane, in ya je taimakon ka kai kadai, wallahi ba iya kai kadai zai taimaka ba. Dan a inda ya je ya taimake ka, idan ka masa korafin akwai ire-iren ka da yawa, to bai barin gun sai su ma ya cire su. Wato da zan fara gaya mutane alkhairin wannan bawan Allah ku sai yasa ba mu da irinsa a Najeriya. Da za mu samu irin Barista guda 10, mutum ya je ya samo kuɗinsa daga wani waje, haka zai ɗauki wannan kuɗin ya tafi wani waje domin cire wani a cikin wata matsala. Barista Hamza Nuhu Dantani, Allah ya saka da alkhairi. Wannan bawan Allah gwamnatin jihar Borno ce ta kama shi, dan ba ruwanmu da wai sarkin Gwoza ne ko waye. Babu wanda ya isa ya kama ka in ba gwamnati bai maka wannan wulakanci ya tozarci. Sannan in ma sarkin Gwoza ne kamar yadda ake faɗa, hasali ma a labarin da Barista Hamza zai bamu, wai wani 'yan siyasa ne suka sa a kama shi, wanda su ma kansu ban san laifin da ya ba. Kawai na yi niyan yin wannan bidiyon ne ba don in ce wani abu ba, kawai na yi shi ne domin ƙara wa Barista Hamza Nuhu ƙarfin gwiwa da nuna mubaya'a da kuma jin daɗi in tally wa al'ummar arewacin Najeriya. Barista, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka. Iya abin da zan ce kenan. Wannan bawan Allah kuma mutum da kallo hoton shi yadda yake da jiki, amma da suka kama shi, in ji Garba Mai Dawa, yadda ka san yayi kashin haƙori. Allah ya bi maka hakkinka, Allah ya bi maka hakkinka. Wannan abin da ya faru da kai, zaka ga sakamako wajen Ubangiji. Duk wanda ya ci zalun wani za su haɗu da Allah. Barista, Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a, shi ba ƙaramin rashin imani ba ne 'yan ta'adda suka yi a garin Kasuwar Daji shekaran jiya. Shekaran jiya da dare 'yan ta'adda sun shiga garin Kasuwar Daji, sun kashe jami'an tsaro kwara huɗu. Daga cikin su akwai a soja biyu, 'yan sanda biyu, kamar da na samu rahoto. Sannan kuma sun yi garkuwa da mutanen gari sama da mutum 70 wanda suke garkuwa da su. Wannan abin da kuke gani duka gyada ce. Idan aka ce gyada, wato bawon alburushi, ko a ce kwalfa alburushi, ko a ce empty shell. Su ne nan yanda kuka ga an yi ragargazar bindiga a wurin nan. Sun shiga da hatsararrun makamai wanda da ƙarshe suka ci galaba akan jami'an tsaro, suka kashe su, suka ƙone mota, sannan kuma suka yi ƙone-ƙone, suka yi asarar dukiyoyi. A wannan ita ce halin da jihar Zamfara take ciki, shine halin da wasu sassa ƙauyuka na jihar Zamfara. A irin wannan gaɓar ce za ku ce mu ci gaba da faɗa da shugabanni, mu ci gaba da yaƙar shugabanni? Ba haka ba ne. Abin da ya kamata mu yi mai muhimmanci shine mu haɗa kai da shugabanni, domin yanzu da ga yadda aka yi abun, shugaban ƙaramin hukumar ya je na Ƙauran Namoda, wato Comrade Manar Harira Ƙaura, ya je ya jajanta musu, sannan kuma ya nuna ɓacin rai. To abin da ni nake gani shine shugabanni su ba talakawa kowace irin taimako da gudunmuwa idan irin haka ta faru. Sannan shugabanni su taimaka ma talakawa ta yadda za su yi su samu kayan aikin da za su kare kansu. Kowa ya sani gwamnatin Najeriya ba ta da isasshen sojojin da za ta tura su kare kowace ward, kowane ƙauye, kowace local government, kuma kowace jiha. To me yasa? Saboda wato muna da shortage of manpower. Abin da ya kamata shine al'ummar garuruwan nan, tunda su sun yadda za su kare kansu, dama suna kare kansu a kyauta, to a taimaka a karfafe su su ci gaba da kare kansu. To ta yaya ne za a taimake su a ƙarfafa musu kare kansu idan ba da taimakon shugabanni ba? Su talakawa ina za su samu makamai? Ni a gani na, da kuɗaɗen da ake kashewa wurin gyara tituna da yin gadoji da sauran abubuwa, a kai a je a sawo makamai. Gwamnati ta cire wani shiri na musamman a cikin kasafin kuɗi, ta tanadi makamai, ta ma kowa rijista wanda aka ba makaman nan da gidan shi da number wayar shi da national ID card shi da komi, an san harsashi nawa aka bashi. Sannan kuma sai a rinka documenting abubuwan da ke faruwa. Domin Allah, gwamnati ba za ta iya kawo tsaro a Najeriya gabaki ɗaya ba. Sannan duk lokacin da muka zo muna magana, dole mu yi magana ministan tsaro. Ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, saboda dan jihar Zamfara ne. To amma mu tambaye kanmu, kamin shi ministan tsaro ne muka yi a jihar Zamfara? Mun yi ministan tsaro, wato General Ali Gusau, mun yi ministan tsaro Janar Mansur Dan Ali, su kuma yanzu sai ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Wa'annan mutane idan suka haɗa kansu, insha Allah za mu samu nasara, saboda sun san sirrin tsaro ciki da waje. Wannan matsala yanzu ta wuce a zargi ministan tsaro Bello Matawalle, ko a zargi gwamnan Zamfara, ko a zargi sanata wani, ko a zargi sanata wani. A'a, dukanmu muna da rawar da za mu iya takawa. Sannan yau ƙananan mutanen da ake kamawa talakawa suna safaran makamai, su kuma waye aike su? Sannan ta aka yi makamai suka shigo Najeriya? Su duwan, wato customs da immigration da suke saman iyakokinmu da DSS, su kuma wa zai zarge su? Ya kamata duka matsalan nan tamu ce duka, ƙasar nan tamu ce duka. Idan ta da suka kai kawai za su kashe uban soja, uban ɗan sanda da ɗan sanda da kowa, duka wurin su ɗaya ne. Kuma sun bi targeting jami'an tsaro sama da fararen hula, saboda suna ganin su ne matsalar su.
Jama'a, mu taimaki jihar Zamfara, mu taimaki arewacin Najeriya. Ba lokacin zarge-zarge ba ne wannan, mu zargi wani, mu zargi wani. A'a, menene mafitan mu? Sunana John Tek. Allah ya taimaki gwamnati, Allah ya taimaki talakawa, Allah ya taimaki duk masu son kawo sauyi domin tabbatar da tsaro a Najeriya. Allah ya samu dace. Na gode jama'a, ku yi sharing wannan sako.